To jama'a, barkamu da wannan lokacin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Afirka ta Kudu ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta ce za ta hice daga kotun duniya ta ICC. Muna nan ta da ƙarin bayani. Jam'iyyar Communist a China tana neman sauya halayyar mabiyanta da zama shawo kan matsalar cin hancin da ta yi mata katutu. A cikin shirin za mu kuma tattauna da wadda ta lashe gasar hikayata ta sashen Hausa na BBC. Afirka ta Kudu ta yanke shawarar hicewa daga kotun duniya mai shari'a mugayen laifuffuka. In ji ministan shari'ar ƙasar, dokokin kotun ta ICC sun saɓawa na Afirka ta Kudun waɗanda suka tanadi kariyar diplomasiya ga shugabannin ƙasashe da ke kan mulki. A bana Afirka ta Kudun ce ta biyu bayan ƙasar Burundi da take juyawa ICC baya. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Bukata ce ta neman a tsira tare. Mai yiwa ziyarar da shugaba Omar al-Bashir na Sudan ya kai Afirka ta Kudu bara ita ce alamar farko da ke nuna gwamnatin Jacob Zuma na shirin batawa da kotun ICC. Kin kama shugaba al-Bashir bisa zargin aikata laifukan yaƙi ya sa Afirka ta Kudun saɓawa kotun. Yanzu ƙasar ta sanar da cewa za ta fice daga kotun baki ɗaya.
Don ganin Afirka ta Kudu ta ci gaba da taka rawar gani a hulɗoɗin diflomasiyyarta, ba da daɗewa ba za a gabatar da ƙudurin neman yin gyara ga dokar da ta ba ƙasar dama zama mamba a kotun ICC a gaban majalisar dokoki.
Tun bayan kafuwar kotun ta ICC a shekara ta 2002, kotun ta ƙaddamar da bincike tara a ƙasashe takwas na Afirka. Sai dai wani nazarin ayyukanta ya nuna kotun na ƙoƙarin faɗaɗa bincike zuwa Afghanistan da kuma binciken rawar da Birtaniya ta taka a Iraki da kuma gudanar da bincike a Ukraine. Bayan rikice-rikicen bara, Burundi ta kafa tarihi na zama ƙasar da ta fara sanar da ficewarta daga kotun ta ICC. Yanzu Afirka ta Kudu na binta a baya.
Ina jin ƙungiyoyin fararen hula daga kowane ɓangare za su ƙalubalanci wannan yunƙuri. Za su ce lalle ba za mu so mu zama wata ƙasa da za ta ba hukumomi lasisin kashe mutanenta ba.
Fiye da shekaru 10 bayan an zargi gwamnatin Sudan da kashe mutanenta, babu wani da aka hukunta. Yanzu da Afirka ta Kudu ta shirya ficewa daga kotun, sauran shugabannin ƙasashen nahiyar za su fuskanci matsin lamba akan kada su fice su.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mahukuntan China sun ce cin hanci da rashawa babban matsala ce da ta dami jam'iyya mai mulki. A bara kawai an yi hukunta jami'ai kimanin 300,000 ta hanyar cin su tara da kuma yankewa wasu hukuncin kisa. To amma me ya kamata jam'iyyar ta Communist mai mambobi miliyan 90 ta yi don sauya halayyar mabiyan nata? Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
In mutum ya je kurkuku a 'yan kwanakin nan, zai ga 'yan jam'iyyar kwaminisanci da yawa sun yi amfani da damar da suka samu wajen cin hanci da rashawa. Amma wannan kurkukun tamkar gidan adana kayan tarihi ne don ƙara yin riko da aƙidun kwaminisanci. Waɗannan jami'an suna karanta rubutattun waƙoƙi da 'yan mazan jiya suka rubuta waɗanda suka mutu wajen juyin juya hali. A wannan mugun kurkuku na Shongin, wanda ya samo asali tun lokacin yaƙe-yaƙen 1940, akwai kayan azabtarwa da ke nuna irin kisan ƙare dangin da aka yi wa matasa 'yan jam'iyyar kwaminisanci waɗanda suka sadaukar da kansu a nan. Abin da ke aikewa da saƙo ga shugabanni a ƙasar da su yi da gaske don bin tafarkin da magabatansu suka shimfiɗa. Magana ce ta zama da aƙidun jam'iyyar da ta ƙara shahara yanzu da kusan mambobi miliyan 90. Buƙatar juyin juya halin ita ce ta ƙara daidaita manufofi. Wata 'yar jam'iyyar ta ce abin da ta gani yau ya ƙara mata ƙarfin imani da tsarin kwaminisanci. Sun ɗauki alkawari na yin gwagwarmaya don ɗaukaka kwaminisanci a iya rayuwarsu. A ƙarshe yanzu da irin wannan biki, jam'iyyar kwaminisancin na fatan ƙarfafa riko da aƙidunta a wurin mambobinta da gamsar da jama'a cewa ta cancanci su yarda da ita.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Kafofin yada labarai a Kamaru sun ce mutane fiye da 50 sun hallaka lokacin da wani jirgi ya kauce hanya tsakanin biranen Yawunde da Duwala.
Shaidu sun ce wasu mutanen da yawa sun jikkata. An ƙarawa jirgin taragwai ne saboda an rihe babbar hanyar mota tsakanin biranen biyu sakamakon ruftawar wata gada. Gwamnatin Burkina Faso ta ce ta bankaɗo wani gagarumin yunkurin hamɓarar da shugaban ƙasar. Rahotanni sun ce an kama akalla mutane 10. Jami'ai na ɗora alhakin yunkurin akan dakaru masu biyayya ga tsohon shugaba Blaise Compaoré, wanda jama'ar ƙasar suka kora daga mulki shekaru 2 kenan. To daga ƙarshe dai ƙagaggen labarin da ya lashe gasar Hikayata wadda gidan rediyon BBC Hausa ya shirya shine sansanin 'yan gudun hijira. Aisha Muhammad Sabitu daga Katsina ita ce ta rubuta labarin kan rayuwar 'yan gudun hijirar Boko Haram. An shirya gasar ce musamman domin mata don ƙara musu ƙarfin gwiwa bayyana ra'ayoyinsu kan al'amuran yau da kullum. Daga Abuja ga rahoton Ummul Khair Ibrahim.
Aisha Muhammad Sabitu, wacce aka fi sani da Aisha Mobil, ce ta lashe gasar ta Hikayata. Labarin nata mai suna Sansanin 'yan gudun hijira ya shafi rayuwar wata yarinya ce mai suna Falmata, wadda mayaƙan Boko Haram suka shiga garinsu. Mayakan sun yanka mahaifinta kuma suka bindige mahaifiyarta da ƙaninta, abin da ya sa ta haukace.
Na san ba a mamaki da ikon Allah, amma abin yana girgiza ni. Nakan yi kuka, kukan murna ba kukan takaici ba, saboda ban taɓa zato ba. Ban taɓa tunanin cewa za a kira Aisha Mobil a matsayin wadda ta yi ko na 20 ne, bari a ce ni ce ne na ɗaya. Alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma.
Alƙalai uku ne suka zaɓo wannan labari daga cikin guda 21 da aka tace a cikin ɗimbin labaran da suka shiga gasar. Dr. Aliya Adamu ce ta jagoranci alƙalancin.
Labaran da aka aiko labarai ne na adabi. Dama ƙirƙirarren labari labari ne na adabi. Shi kuma adabi hoto ne na rayuwar al'umma wadda aka yi rubutu a kanta. Waɗannan labarai dukkaninsu da ka karanta su a taƙaice abin da ƙasar Hausa take ciki ko kuma abin da wani yanki na Najeriya yake ciki ne. So in ma baka taɓa zuwa Najeriya baka taɓa zuwa ƙasar Hausa ba, da ka karanta labaran nan a duk inda kake kamar kana a Najeriya ta Arewa ne. Wannan shine a taƙaice abin da na samu a cikin waɗannan labaran.
Labarin Sai Yaushe wanda Amina Abdulsalam ta rubuta shine yayi na biyu a gasar. Labari ne da ke magana akan lalata yara ƙanana da ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma. Inda Rai shine labari da ya zo na uku a gasar kuma Amina Gambo ce ta rubuta. Labarin na wata yarinya ce 'yar shekara 12 mai suna Bintu, wadda mahaifinta ya biya bashi da ita ta hanyar aurar da ita ga tsohon da ya bashi bashin. Sashen Hausa na BBC dai ya ƙaddamar da gasar ce domin ƙarfafa wa mata gwiwa wajen sha'awar rubuce-rubuce da kuma ba su damar bayyana abin da ke zukatansu. Ummul Khair Ibrahim, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta fagen wasanni kuma za a taka leda sosai a ƙarshen makon nan a gasar Premier League ta Ingila. Bournemouth za ta karɓi bakuncin club ɗin Tottenham na uku a rukunin. Leicester kuma mai riƙe da kofin za ta marabci Crystal Palace. A ranar Lahadi kuma Manchester United a ƙarƙashin manaja Jose Mourinho za ta je Stamford Bridge don fafatawa da Chelsea. Club ɗin Atletico kuma ba zai sayi 'yan ƙwallo a kasuwar watan Janairu ba, yayin da yake ci gaba da jayayya da FIFA kan haramcin da hukumar ta yi masa. A watan Janairu ne FIFA ta yi wa Atletico da kuma Real Madrid haramcin saboda sun keta ka'idojin sayan 'yan ƙwallo 'yan ƙasa da shekara 18. A watan Yuni za a yanke hukuncin ƙarshe akan ɗaukaka ƙarar da suka yi. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fata alheri daga nan London.